بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, ina ba da haƙurin jinkirin rashin isowa da wuri saboda wasu hidindimu. Na so a ce an fara wannan karatun da ni. Ina maraba da marhaban da Sheikh Dr. Malam Kabir Abubakar, wanda ya shahara da Asghar Zaria, zan ce ko ina. To da yawa mutane suna tsammanin mutumin Zaria ne. Gaskiya Malam Kabiru mutumin Giyaɗa ne. Ko a? Ina na saba ai. Kuma wani abin da zai ba ku mamaki, Malam Kabiru kuma ɗan uwana ne, yayana ne. Kakanmu ɗaya da shi, so cibiyarmu ɗaya. Da aka ce muku Isawa, ni a Isawa aka haife ni. So gidanmu ɗaya, cibiyarmu ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ni'ima da falalar halartar shi wannan majalisi. Gafarta malam, wannan masallaci nan muke zuwa mai ta ɓaramɓarama, ƙoƙarin wai mutane su fahimci wani abu daga abin da muka fahimta. Fatar mu Allah maɗaukakin sarki ya sa mafi yawan abin da muke faɗa shine daidai, kuskuren shine kaɗan. To amma saboda ƙarancin malamai haka muke zuwa mu cunkusumi ta yi. Duka dai ƙoƙarin Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace da abin da ya yarda da shi kuma yake son sa. Kuma wannan ziyara ta malam ziyara ce ta bazata, to ba za mu lamuncewa kanmu ba, lamunce masa ba, ba za mu lamuncewa kanmu ta zama ziyara ta musamman ba. Ziyara ce ta bazata, da haka za mu yi shirin ziyara ta musamman, domin ƙarancin publicity ya sa gashi nan masallacin ba yadda muka saba ganinsa ba. Gafata malam, in mutanen garin sun san za a yi karatu a nan, nan dankam zai cika har haraba. To ba a sani ba gaskiya, an samu ƙarancin sanarwa. Da haka gafata malam, wannan taɓa kalashe ne, so mun taɓi, muna roƙon alfarma cewa za mu shirya maka gayyata a daidai lokacin da kai ya fi maka, at your convenience, ka zo mana na musamman don ka ba mu daga guzurin da Allah Maɗaukakin sarki ya fuwace maka. Dr. Kabiru yana daga turas na Sheikh al-Mubajjal al-Marhum Sheikh Muhammad al-Awwal Albanin Zaria. Dr. Kabiru Asgar ƙinƙishi ne na Malam Albani, kuma ya tarbiyyantar da su tun ba su kai haka ba suke karantarwa, kuma tun da can ɗin da suka fara karantarwa da ƙwari suka tashi, kuma har zuwa yanzu sun ci gaba daga yadda malam ya tsaya. Allah shi ne shaida. Rasuwar Malam Albani na Zaria, Allah ya ji kansa da rahama. Lokacin da ya rasu ina Giyaɗe. To lokacin da ya rasu cikin dare na farka, sai tunani ya zo min a raina cewa ni almajiri ne, na zo na zauna a garinmu ina ta ƙoƙarin karantarwa, amma har zuwa yanzu ɗin nan da Allah ya kawo ƙarshen rayuwar Malam Albani, ni ban ga wani abu da nake yi ba na intaji na ilimi. A wurin da nake rayuwa, ni ban ga wani abu da nake karuwa da shi ba, kuma waɗanda nake rayuwa da su ban ga ana shirin a koyi ɗan abin da nake da shi ɗin ba, wanda in na faɗi na mutu za a ci gaba. Sai nake ganin kamar ina ɓata kaina lokaci. Wallahi Allah shine shaida.
Sanadin rasuwar Malam Albani na yanke shawarar na tashi na bar garinmu in je wani gari da nake ganin cewa akwai waɗanda mai yiwuwa watakila suna da himma irin wacce ake so don mu haɗu mu samar da wani abu kan na mutu. Wannan abu mai taɓa faɗan saukowa ba sai yau da dalili yayi. To inda ban taɓa gaya muku me yasa na bar garinmu na dawo nan ba, to yau kun ji dalili. Rasuwar Malam Albani. Saboda irin juhudi da Malam Albani ya yi da irin ƙoƙarin da ya yi, abin da ya bari a bayansa na ta'asisi da ya yi da ta'asili da ya yi, wannan ya sa mun nutsu cewa Allah ya karɓi aikinsa. Mun nutsu cewa Allah ya arzuta shi da kyakkyawan niyya da kyakkyawar manufa. Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya haskaka kabarinsa. To malam yana daga cikin kinkishin Malam Albani. Wani abin da zai kayatar da ku shine ba wani abu nasa da ya tsaya na harkar ilimi. Ba wani abu nasa da ya tsaya na harkar ilimi da karantarwa. An ci gaba. Kuma an ɗora akan ci gaba, ba wai an riƙe iya wannan ba, an ɗora akan ci gaba. Ina ga duk cikin ɗin nan wurin babu wanda bai sani ba cewa 1 ga watan nan da muke ciki na Januwari na wannan shekarar ta Girk 2022 an fara bassi, an fara watsa shirye-shirye ta kafar talabijin ta tauraro da sunan Albani TV, kuma su ne. Kuma su ne talabijin na tauraro, ba na Zaria local government ba, ba na Kaduna State ba, da sunan Albani TV. Kuma waɗannan bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi bakin ƙoƙari wajen yaɗa wannan sanarwa duka 'yan uwa malamai da almajirai su sani. Ni ta hannuna malam ya turo min tawa da ta Dr. Usman Giyaɗe, da ta Malam Abubakar, Sheikh Abubakar Muktar Yola malamina, da ta Sheikh Abdullahi Balalau shugaban ƙungiya na Izal. Ta hannuna takardun suka zo. Duk mun samu wannan sanarwa gabanin ma a ce a buɗe, sannan aka zo aka buɗe. Duk yana daga ciki. Shin muna shirye da miyo kanmu irin wannan gatar? Muna shirye? Yanzu zai yiwu ina daga cikin masu karantarwa a wannan masallacin, in na mutu gobe za a ci gaba? Ba gobe ba, yau da daddare aka tashi na mutu, za a ci gaba? Malam Umar Baba Hanafari hafizahullah, Allah ya tsare shi, Allah ya ƙara masa ƙoƙari da haƙuri. To Allah in ya mutu yau gobe za a ci gaba? Malam Magaji Baffa in ya mutu yau gobe za a ci gaba? Babban yaya malamin tauhidi Malam Kabiru idan ya mutu gobe za a ci gaba? Matsalar shine ɗan matakin da muke a yanzu a fannin ilimi, wanda wa'azi ya fi yawa akan ilimi cikin abin da muke yi, saboda ba ilimin ne muka tara shi ba. Shin akwai wanda suke shirye su hauro wannan matakin? Taruwa da ake a masallaci lokacin da ake karatu, shin ilimi ake ɗauka ko wa'azi ake ji? Wa'azi ake ji. To akwai hatsari, akwai hatsari. To abin tsoro shine na tadda shi dakta akan wata gaba mai muhimmanci. Abin tsoron shine ya zo cikin hadisi ingantacce cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa latun qadu ural islami urwatan urwatan hatta idan taqadat urwatun tashabbatha an-nasu billati taliha fa awwaluhunna naqdan al-hukm wa akhiruhunna as-salah. Za a warware tufkar musulunci kulli kulli. Yace nan gaba tabbas za a tisa wani kulli a gaba shi.
Ga an kwance shi. Ya ce fa mana addininmu shine a daina sallah. Bi ta zama ra'ayi ga wanda ya so. Kuma an kama hanya. Shi hukunci ya zama tsohon yayi. Hukuncin Allah, duniya ta yadda da hukuncin Allah yanzu, ta da hukuncin Allah ba. Ina amana, ina adalci, ina gaskiya, ina riƙon alƙawari, ina kunya da yanzu 'yan mata ƙannanmu da 'ya'yanmu suke hawa social media su ɗauki kansu a hoto, su yi mamin na waƙa, su yi maganganun batsa, su yi maganganun tsokana, su nuna suna son aure a duniya, kuma su sake a duniya ana kallon su. Kana kallon ta in kai baka santa ba, akwai wanda suka santa ai sun gani. Saboda babu kunya. A wurare na event na biki, uba da yarsa amarya suna rawa ana musu kiɗa, ina kunya? Babu. Gudun wannan halin da muke samun kanmu a ciki, kowa ya tashi sai ya nemi da nasibi suke da fahimta. Akwai yara da yawa da na sani wanda tun ban kai haka ba muna karantar da su Alkur'ani. Idan yaro ya ɗan taso ya haddace izu 15, izu 20, 30, sai kawai ashe lokacin tafiyarsa karatun zamani ne bai yi ba, da lokacin ya yi sai a tsinke shi sai tafi karatun zamani, shikenan daga nan sai ya watsar, shikenan sai ya dawo kawai ya zama gaye. Suna nan wanda na sani ɗalibanmu ne na Alkur'ani da sun yi nisa Alkur'ani, yanzu duk gayu ne. To haka haka ake tafiya. So mu iyayenmu ba sa son mu ne suka tura mu muke ta karatun, muka yi ta karatun addini. Yanzu duk wanda ubansa yake son sa sai ya ɗauki shi sai ya je ya kashe masa maƙudan kuɗaɗe don ya ilimin sana'a ya zama mutum tsayayye. To ilimin addinin nan shi ma yana tafiya, kuma malaman suna ta tafiya. Yanzu ina Dr. Ahmad Ibrahim BUK ya rasu. Dr. Ahmad ya rasu a cikin ƙanƙanin lokaci. Rayuwar waɗannan bayin Allah, don me mu ba za mu yi fatar burin mu yi irin rayuwarsu ba? Yanzu mutumin da yana karantarwa bai fasa ba, ya yi sallama da mutane akan teburin karantarwa, ya yi bankwana da su akan teburin karantarwa, yana zaton zai dawo ya ci gaba. Allah ya matsu bakinsa ya ce musu ya tafi hutu, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Don me ba za ka yi fatar irin wannan rayuwar ba? Tunda komai kake yi ma za ka mutu. Muna ta ƙoƙarin gwada muku wata juriyar, amma ba kwa iya ku fahimta. Wasu abubuwan da nake yi a majalisi na nuna muku haƙuri, wallahi tarbiyyantarwa ce. Ni ma ɗan adam ne, ina ji. In na ce komai ruwa za a yi karatu, na san ruwan nan fa idan ana yin sa ba daɗi. Komai sanyi za a yi karatu, ni ma fa ina jin sanyin nan. Ina jin yunwa ma daga tafiya ban ci na rana batun karyawa, zan ce sai na yi karatu. Amma akwai waɗanda idan karatu ranar Alhamis ake wai sun yi azumi ba za su zo karatu ba. Idan Litinin ake darasi wai sun yi azumi ba za su je karatu ba. To ta yaya za ka zama malami? Ta yaya za ka? Nacin da muke nuna muku da jarabar da muke nuna muku na sai an yi abun, wallahi haka malamanmu suka mana ne sai muka gane cewa tarbiyyantarwa ce. Idan kai baka zama haka ba, to lalacewa duk za a yi. Sai ka nuna ba ka son kanka, sai har mutane su zo su gane. Na sha baku labarin malamin da ya fada a aji a makarantar mu a Madina, ba ajin mu ba ne, abokin mu ke ba mu labari, ajin su ne ya fada a aji ya karye, aka ɗauke shi aka kai shi asibitin jami'a, aka je aka ɗaure hannun aka rataya masa a wuya. Awa 2 zai yi, sauransa minti 15 a awa 2, sai gashi dama ɗingishi yake, sanadin ɗingishin ne ma ya fada a ajin ya karye, saboda su malami kan wani ɗan dakali yake hawa yana lakca, ya zame daga dakalin sai ya karye. Sauran minti 15 sai gashi yana ɗingishi kawai yana ya shabab nastamir, yana ɗingishi da kuma abu a bandeji a wuya. Ya zo yana cewa a ci gaba, sauran minti 15 a karye. Ni kuma a ajinmu akwai malamin da ya yi magana sai tari, da ya yi magana sai tari, ya yi ta hawaye yana tari. Wani a cikin ajin ya zagaya ya je ya samu hukumar makaranta ya ce malam wani bai da lafiya. Hukumar makaranta ta kira shi ta ce ta ba shi hutu, ba shi da lafiya. Sai ya fashe da kuka. Ya ce to ina zai je, me zai? To ba ka da lafiya. Ya ce ai so yake in mutuwa ta zo samunsa ta same shi a cikin irin wannan aikin. To haka ne ya kamata mu ji a ranmu, ban mu da abin da ya wuce wannan, ban mu da abin da ya wuce wannan.
Ta haka mu yi haƙuri, mu jajirce. Lan tablugal majda hatta tal'aqa Sabira. Ba za ka samu, ba za ka je ka kai wani mataki na ɗaukaka ba sai ka ci guna, sai ka ci guna. Ta haka mu yi haƙuri yayin da waɗansu suke ake haɗa baki da su ake warware musulunci tukarsa. Mu yi ƙoƙari mu tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu shekara 23 ba a cikin daɗi ba, ba a cikin walwala ba, ba a cikin kuɗi ba, ba a cikin ƙoshi ba, ba a cikin kyakkyawan gida ba, ba wurin kwanciya mai kyau ba, ruwan sha mai kyau ba. Haka ya rayu a cikin wahala. Shekara 23 yana ta ƙulla tufkar musulunci nan, yana ta ƙullawa, yana ta ƙullawa, yana ta tukawa, ya gama Allah ya karɓi rayuwarsa. Yanzu ana ta warwarewa kuma da mu, da gudumawar mu. Mun masa adalci. Ya kamata mu dawo kan hanya. Bangiji Allah ya ganar da mu daidai, ya tabbatar da gadigan mu akan daidai, ya tabbatar da mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke ba sunna kariya, ya sanya mu cikin waɗanda Allah ya karɓi aikin su yadda da shi. Muna roƙon Allah yadda ya kawo malam lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Kuma Allah maɗaukaki suke baka ikon dawowa wannan majalisi don ka zo kai mana kuma karatu na musamman. Mun gode da wannan abin da kai, Allah ya amfanar da mu da abin da ka faɗa, ya tara mu a cikin lada kurakuran mu Allah ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ban so ne magana ba, amma umarni ne sakatare ne ya umarce ni na wannan ƙungiya mai alkhairi cewa akwai wa'azi yanzu haka na walima in an tashi daga nan a ƙofar gidan marigayi Sarkin Fawa. Kuma gobe ma in Allah ya kai mu a daidai irin wannan lokaci na bayan sallar isha'i din akwai walima nan jikin gidan Alhaji Suleiman Kankani, gashi nan muna tare da shi wakilin sunna. Akwai walimar da za a yi mai mahimmanci wanda aka gayyato musamman bako daga Kano, ta Kanas ta Kano, yawa Malam Sheikh Lawan Triumph, Shu'aibu Triumph ko to insha Allah shi zai gabatar da karatu a gobe. To ni abin da zan ce na tuba ne wa babban yayana wanda ya sauka ma ba abokina ba ne, ni ma malamina ne. Kuna cewa abokina ne, to shi ma wana ne. Dakta shi ma wana ne kuma na gaskiya, wanda kar ku gan shi haka baiwa ne. Duk wanda ya wannan karatun Arabic a Zaria ya san waye dakta. Yanzu ku duk an muku bayani ba ku gane shi ba, amma su sun san waye shi. Da haka abun baiwa ne, yana da ƙani, ƙanin nan tare muke kwana da shi gida ɗaya.